Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Hausawa kan ce jin danshin ruwan rijiya sai guga ba lagwani ba. Wani magidanci ya gurfana gaban kotu bisa zarginsa da yin sama da faɗi da gadon gidan ƙasa na wasu marayu talakawansa, amma kotu ta damƙi maƙogwaronsa har ma ya yi tumbuɗin dalilai. Wata karuwa 'yar Jigawa da dadiranta ya rasu suna tsaka da raya dare a wani otal da ke Abuja. Hukumomi sun gano sifetan ɗan sanda ne, amma kuma bayanai sahihai sun ce maganin maza ya yi wa ɗiban karan mahaukaciya. Wani mai injin niƙan tuwo a ƙauye ya gamu da fushin wani malamin zaure, wai saboda an sace ƙwaryar hatsinsa injin wancan mai niƙa. Idan kun biyo mu kwaji yadda aka karke a dambarwar. Muna nan da rahoton wasu matan aure a Jigawa da ke fita unguwa ba tare da izinin mazajensu na aure ba. Za mu kawo muku fanninmu na ra'ayin da kuka aiko mana. Yau ma GI za su ci gaba da karɓar saƙonnin tambayoyinku a fanninmu na halin mutum sabulun wankansa. Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da juna ta cikin wannan shiri na yau da gobe tare da ni Basiru Rabi'u Kudai. Kamar yadda aka saba a kullum, shirin kan yi iya ƙoƙari wajen zakulo muku nau'ikan labarai kala-kala da suka dace da wannan zamani, har da faɗaɗa bincike kan wani al'amari da ya shafi al'umma, baya ga kawo muhawara domin wasa ƙwaƙwalwa da kuma samun nishaɗi. Kafin dai mu ƙara nitsawa, za mu sake tuna al'umma, musamman ma dai mabiya masabar wannan shiri, cewa idan ka ga mutum a cikin masifa, jarabawa ce ake yi muku kai da shi. Idan ya yi haƙuri ya mai da al'amuransa ga Allah, ya ci jarabawa kenan. Kai kuma da ka gani, idan ka taimaka masa ta ɓangaren da Allah ya hore maka, kai ma ka ci taka jarabawar. Wadda hakan ke nuni da cewa wadda yake cikin ni'ima da wadda yake karɓar gashi, duk jarabawa Allah yake yi musu a rayuwa. Da fatan dai al'umma za dai mu ci gaba da amfani da mai ganin. Kuma a yau bari mu faro wannan shiri na yau da gobe da kai ziyarar aiki mazaɓar Kadara da ke ƙaramar hukumar Garki ta nan jihar Jigawa. Ƙarƙashin gundumar ta Kadara akwai garuruwa irin su Arin Jasko, Dawa, Lafiyari, sai wasu rigagen fulanin makiyaya da suka hada da Alabo, Safami, Dolewa, Bajaran, sai Kwanar Mai Labbo, inda a nan ne muka yada zango. Ƙarƙashin waɗannan garuruwa su ma akwai unguwanni masu tarin yawa. Mai sauraro, daga nan birnin Dutse idan za ka je Garki sai ka je Shuwarin, sannan ka wuce zuwa Karnaya, daga nan ka hau hanya Dodar zuwa Cece Sabuwa, ka wuce Sintilmawa, ka isa Ya Kasawa, sai ka karasa zuwa Ringim, sannan ka ɗau hanya Dodar zuwa garuruwa irin su Sankara, Beguwa da Kanya Babba, ka dangana zuwa Kwanar Babban Mutum, sai ka leƙa hannunka na dama ka ɗau hanya zuwa Garkin Ɗira ne, sannan ka nemi mazaɓar Kadara.
Try to learn. Evolution. Evolution.
Yanzu ga mu a dab da rigagen Kwanar Mai Labbo, inda a nan ne za ka iske waccan makaranta ta Nomadic da kuka ji waɗannan yare ƙanana suna ta karatu.
We are try to learn. Evolution. Evolution.
Waɗannan muryoyi da kuke ji yanzu haka makaranta ce da ta Nomadic. A nan muka yada zango da ke jibantar ilimin 'ya'yan Fulani makiyaya, inda nan ne muke son zuwa domin ganin yadda ake ba da ilimi, tunda mun gansu da makaranta da kayan koyo da koyarwa irin na zamani ɗin. Ko da yake mai sauraro, bayan isar mu wannan makaranta mun taras ana ba da darasu a harsuna kala uku da suka haɗar da Turanci, Fulatanci da kuma Hausa. Ko da yake a wannan sabga akwai ƙalubale irin na rashin yunifom ɗin zuwa aji da sauran ababe da suka shafi walfaya. Bari mu yi magana da guda cikin malamansu, tunda ya gaya mana cewa kowa ya gaskiya to tabbas a lahira ba duka.
Sunan makarantar da nake koyarwa Kwanar Mai Labbo Nomadic Agency, Guri Local Government, Jigawa State, Kadara Ward. Malaman makaranta mu biyu ne, ɗalibai kuma muna ɗalibai kusan 231. Aji guda huɗu ne da mu a makarantar gwamnati ce.
Ta gina domin ilimin
Domin ilimin makiyaya, Fulani makiyaya. To muna koyar da Islamic, muna koyar da Arabic, muna koyar da mathematics, muna koyar da social studies, muna koyar da English, muna koyar da social study. To muna koya musu daidai da abin da za su fahimta, saboda kar abin ya zamanto musu wani abu ne daban. Kamar yanzu misali ɓangaren Arabic muna koya musu huruf, alifun, ba'un, ta'un, sa'un, jimin zuwa dai inda ya kai ƙarshe. Bayan haka kuma muna koya musu rubutu na huruf. Sai kuma mu dawo Fannin Qur'ani, shi muna koya musu Qur'ani tun daga Fatiha, wasu sun kai alan nahara, wasu ma akwai masu izu ɗaya ma a cikin makarantar.
Wasu daga ciki, ko in ce kaso 95 ma cikin 100, ba su da kayan gida suke zuwa wannan makaranta ɗin. Kamar ba ku da uniform ne ko kuma gwamnati ba ta ba ku ba?
Eh, gwamnati ta ba mu uniform, to amma saboda sabga irin tamu ta Fulani, idan ya zamanto ka ba wasu baka ba wasu ba, to wanda ka ba wannan su ne za su zo, wanda baka ba su ba sai su fushi su daina zuwa wannan makaranta. To shine muke ajiyewa yayin da za a ɗan yi wani abu sai mu san yadda za mu gudanar da uniform ɗin ta wannan wajen, saboda uniform ɗin da ake kawo baya isan adadin yawan ɗaliban.
Kuna koya musu sallah ne da ibadar azumi da sauran abubuwa da su shafi shari'a?
Muna koya musu da tun daga kan tsarki har kan alwala har kan sallah, duk muna koya musu, muna practice, za su ga yadda tsarkin ne dai kawai ba musu practice saboda yanayi dai na shari'a, amma alwala za mu nuna musu, sallah za mu nuna musu, duk wani gaɓoɓi na ruku'u, sujjada, tayya, sun san sa a karatu, sun san sa a zahiri, duk muna koya musu haka.
Za mu kawo ci gaban ziyarar tamu a nan gaba kan wannan makaranta da mahallin rayuwarsu da makamantansu da suka shafi wancan gari Lakunar Mai Labbo. Amma kafin nan bari mu ɗauki labarin wata budurwa 'yar asalin jihar Jigawa da labarinta ya zama tamkar tuwon dare a kafafen sada zumunta. Tun da fara da ya shafuka da dama ne suka fara sakin alƙalman rubutunsu dangane da cewa wannan budurwa ta je Abuja ne domin a yi mata sannan ta karɓo waya ƙirar iPhone 16 da 'yan matan zamanin yanzu ke rububinta kamar wani tikiti na shiga aljanna. Bayan abin da ya faru ya fara faruwa na wuni ranar Laraba, tun da tuni sun kwatsa da wancan dadiro nata. Wayewar ganin ranar Alhamis da safiya ya ce gagarin kunan, to amma kuma jami'an 'yan sanda na Gwagwalada da ke birnin tarayya Abuja suka riƙe waccar budurwa 'yan Jigawa domin bincikar dalilin rasuwar wannan dadiro nata, da bayanai suka tabbatar da cewa shi ma jami'in ɗan sanda ne mai lambar girma ta safeta. Wakilinmu Aliyu Adamu Kwaram yana da ci gaban labarin.
Ɗan sandan mai suna Lawan Ibrahim ya rasu ne a yayin da ake zargin sa da tarayya da wata budurwa a otal ɗin Palace Guest Inna da ke yankin Gwagwalada a babban birnin tarayya Abuja. Jaridar Abuja Metro ta rawaito cewa lamarin ya faru ne a ranar Alhamis ɗin da ta gabata da misalin ƙarfe 6 na safe, lokacin da marigayin ya shiga ɗakin otal tare da wata budurwa mai suna Maryam Abba. An dai bayyana cewa marigayin ya gayyaci budurwar ne daga babban birnin Dutsen jihar Jigawa bayan sun fara haɗuwa ta hanyar sadarwar zamani watanni 3 da suka gabata. Wani shaida ya bayyana cewa marigayin mai mukamin sufeto ya yi tarayya da budurwar a ranar Laraba har zuwa misalin ƙarfe 6 na safe, a lokacin da budurwar ta tashe shi, kuma suka sake yin wata tarayyar karo na biyu. Rahoton ya bayyana cewa bayan wannan karo na biyu ne budurwar ta lura cewa numfashin marigayin ya fara riƙewa, kuma daga baya ya daina motsi. Hakan ta sa ta yayyafa masa ruwa, amma duk da haka bai motsa ba. Hakan ce ta sa budurwar ta hanzarta yin ihun neman agaji, sannan ta sanar da manajan otal ɗin mai suna Ɗanlami Falasa, wanda kuma ya gaggauta sanar da sashen 'yan sanda, inda manajan otal ɗin ya garzaya zuwa sashen 'yan sanda na Gwagwalada, inda ya ba da rahoto game da lamarin. Sannan aka tura jami'in tsaron zuwa otal ɗin, inda aka tarar da gawar jami'in a cikin ɗakin. Rahotanni sun ce an kama budurwar nan take, yayin da aka ɗauki gawar jami'in zuwa asibitin koyarwa na Jami'ar Abuja, inda likitoci suka tabbatar da rasuwarsa, sannan aka ajiye gawarsa ɗakin ajiye gawawwaki na asibitin. Muna roƙon Allah ya sami kyakkyawan ƙarshe.
Ko da yake dama ita duniya da ake ji da ganin takalwa ake tambaya zaƙin miya ba daddawa ba, la'akari da cewa maciya goro su ne suka san darajar tattukarsa, in ji masu iya magana, domin shi wannan sha'ani kowa ya san cewa tuwo labarin wuta yake ji, tsire shi ne yake ganin zashiri, in ji Hausawa. Tunda dai taɗin shaƙi aya muke a otal, bari mu cilla zuwa ƙasar Turkiya, inda ɗazu-ɗazun nan labari ke ishe mu cewa wata gobara ta yi wa wani otal cin kunamar kwaɗo, inda ta babbake rayukan baƙi mazauna hotel ɗin sama da su 60, in ji wakiliyar mu Bilkisu Umar Ja'e.
Wannan lamarin dai ya faru ne a arewa maso yammacin Turkiyya, inda mutum 66 suka rasa rayukansu a yayin da wata gobara ta tashi a wani otal mai hawa 12. A lokacin da gobarar ta tashi, otal ɗin na ɗauke da baƙi 234. Gobarar ta faru ne da misalin ƙarfe 3:30 na tsakiyar dare a ɓangaren girki na otal ɗin, lokacin da otal-otal ke cike saboda hutun tsakiyar zangon karatun ɗalibai. Rahotanni sun ce mutum biyu sun mutu yayin da suke ƙoƙarin tsallake katanga don tserewa wutar. Ministan lafiyar ƙasar ya ce mutum ɗaya daga cikin waɗanda suka jikkata yana cikin Mawuyacin hali, yayin da mutum 17 daga cikin mutum 51 suka samu raunuka aka sallame su daga asibitin bayan an duba lafiyarsu.
Akwai taɗin yawaitar faɗe musamman a yankunan karkara da birane da ke faruwa ciki da cin amana. Ga misali mai sauraro, za a ga mutanen da suke kanne gare ka ko abokan hulɗarka su ne suke haikewa iyalanka bisa amanar aminci da ta shiga tsakanin rayuwarku da makamantan mutane da ke kusa da kai ake rayuwa irin ta yau da kullum. Hajiya Fatima Wili Jalo, tsohuwar kwamishinar ma'aikatar mata da walwalar su ce a Jigawa, ta irga mana wasu hanyoyi da ke zama silar ummar aba'isar afkuwar fyaɗe.
'Yan bokaye za su iya cewa mutum ya je ya yi kaza, ka je ka nemo yarinya kaza, za ka yi kaza, ka yi kaza. Su kaga duk wannan da kowa yana son ya samu kuɗi bai sha wahala ba. Kuma gaskiya matsalan abin na kula sakacin iyaye, iyaye sun bar yara kawai sakakakai. Kawai da kaga muna yara za a kai mu makaranta, a dawo da mu. Yanzu kawai sai kaga yara a titi kawai an bar su, babu wani support a riƙe su a kai su. Ko kaga uba ya sa direba, yanzu sai kaga kawai an baiwa wani yaya wani ko kanin kaza ya kai yaro makaranta ya je ya dawo da yaro. Ko mai mashin ma ake dora su ma, dora su akan mashin a ce mai mashin ma ya je ya ɗauko su. Na ɗaya kenan. Na biyu, ba bibiya ina yaro ya je. Na uku, sai a je a tura yara suna kaga wannan barace-baracen nan da kuma talla-talla da barace-barace tallan ma abin da yake daɗa jawowa ake musu faɗe. Wacce ta tura yarinyar talla sai ta ce sai kin je kin siyar, in baki siyar ba kada ki dawo min gida. Kaga da ko kuma kes ɗin yanzu iyaye maza ba sa kula da gidansu, yawanci mata ne suke kula da gida. Ko uba ya fita ba ruwansa, bai san ma sun ci abinci, bai san ba su ci ba. So da akwai matsaloli da yawa, Malam Basiru, da yake jawowa faɗan. Da akwai kuma wani abu da na kula, sai kaga in yamma ya sai kaga an tura yarinya ta je ta siyo wani abu, yarinya karama daga siyo wani abu nan sai kiga mai shago ko wani abu sai kiga yayi abin da ya ga daman yi. Kamar kwanan nan da aka yi a wani gari ne ma, a Hadeja. Ba ma zaunar da yaran mu ce musu ku yi haka, ku yi haka, ku yi hankali da haka, in wani ya taɓa maka kaza kada ka yadda ka zo ka faɗa. Kaga kai na da kyau kana kusanci da 'ya'yanka. To uwa ta tafi aiki, uba ya tafi aiki, an bar yara da masu aiki. Yaro ya je makaranta ya dawo yana garari, ko yarinya. Dan yanzu faɗan maza da mata ake wa. To Basiru, abin yana da yawa.
Uwar gida Hajiya Fatima Wili Jalo kenan. Bari mu leƙa gaban babbar kotun jihar da ke Gezawa a jihar Kano, inda ta zauna a yau domin fara sauraron ƙarar da wasu marayu da ke gidan Madugu suka shigar gabanta kan dagacin su na Giginyu da ma'aikatar ƙasa da Safiyo bisa zargin yunƙurin ƙwace musu gidan gado da suka gada tun fil azal. Wakiliyar mu Saratu Muhammad Kiyawa tana da ci gaban wannan labari.
Mutanen dai waɗanda suka wakilci ɗan uwansu wato Sa'idu Muhammad Madugu sun garzaya babbar kotun jiha da ke zamanta a Gezawa ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Musa Ɗahiru, suka yi ƙarar dagacin Giginyu Gambo Lawan da kuma hukumar ƙasa da Safiyo. A zaman kotun, lauyan da ke tsaya masu ƙara Barista Yawo Abdullahi ya wakilci Barista Garzali Datta Ahmad, kuma ya tashi a gaban kotu ya bayyana wa kotun buƙatar su. Shi kuma lauyan dagacin Barista Aliyu Ibrahim Adamu ya gabatar da kansa. Haka kuma bayani ya zo a gaban kotu cewar ba a sada hukumar ƙasa da Safiyo da takardar gayyatar kotun ba. Hakan ya sa kotu ta sanya ranar 18 ga watan 2 shekarar da muke ciki domin fara sauraron ƙarar. Magadan dai suna zargin dagacin Giginyu da hukumar ƙasa da Safiyo da yunƙurin ƙwace musu gidansu da ke yankin Giginyu, wato gidan Madugu.
Yanzu sai rahoton wakiliyarmu Khadija Muhammad Galamawa kan matan auren da ke wanke kwanjinsu suna fita daga gidajen mazajensu ba tare da izinin magidantan ba. Amma matan sun ce sun lura shi aikin dan kwali da hula bai wuce rufe gashi ba kawai, sai dai a yi taɗin bambancin kari.
A bisa koyarwar addinin Musulunci da al'adar Malam Bahaushe, mata na ƙarƙashin ikon mazajensu ta inda ba za su yi gaban kansu wajen aikata wasu ayyuka ba ba tare da izinin mazajen nasu ba. Sai dai yanzu ana samun wasu matan masu kunnen ƙashi da suke fita unguwa ba tare da izinin mazajensu ba, ko kuma zuwa gurare da yawa a yayin da suka tambayi zuwa guri ɗaya. Lamarin da wasu mazajen da suke fuskantar irin wannan matsala suka ce yana ci masu tuwo a ƙwarya.
Wannan abun da suke ba daidai suke aikatawa, saboda duk mutumin da zai gaya miki ki gyara ba wai yana kin ki ba, yana son ki tsaya ki tsira da mutuncin kanki ne ki kare. Amma ko alayi ma ai mace tana tunani ta fiye fita nan fita, su suna iban allaki na suna zancen ki, ke kuma kin fita duk taku ɗaya mala'ikun Allah suna tsine miki, kuma ana mita ki a gari ana maɗaki anguwa.
Eh, sau tari kan da dama ana iya samu, na ya gani kuma, amma abin da yasa duk wanda baka isa hukunci akan shi ba, kaga ai ba za ka iya hukuntar da shi ba.
Su ma a nasu ɓangaren wasu matan da suke aikata irin wannan ɗabi'a sun ce suna yi ne saboda sun san cewar mazajen nasu sauƙin kai gare Su.
Gaskiya ni dai kam dan zan je makwabta nan bana tambaya, sai dai idan zan yi fita ne unguwa mai nisa ko haka wani garin, ko dai unguwar tana da nisa dai ba zan dawo da wuri ba kar ya zo ya tarar bana nan. Dan na shiga makwabta kawai na je na dawo, gaskiya bana tambayar sa.
A gaskiya ni dai in zan fita unguwa bana zaman tambayar mijina. So na riga na san idan har ma na tambaye shi zai bar ni. Shi yasa wasu lokutan ko da baya nan, idan na yi wanka na shirya zan fita. Ko da ya dawo ya tarar bana nan, in ya ce mai ina na je, in na ce masa unguwa, na riga na san ba zai ce komai ba.
Ko da yake a mahanga ta addinin Musulunci, Malam Ali Liman Galamawa ya ce babban kuskure ne matan aure su riƙa fita ba tare da izinin mazajensu ba.
A ƙa'ida mata da za ta fita daga gidan mijinta ba da izininsa ba, wannan haramun ne ƙwarai da gaske, ko kuma ta tambayi gida ɗaya ta je gida huɗu ko biyar ko abin da ya wuce, duk da ya zama ta je ba da izinin ba kenan, tunda inda ta tambaya daban, inda aka mata izini daban. To babu shakka a ƙa'ida ta addinin Musulunci an tsara ita mace tana ƙarƙashin umarnin mijinta ne, so duk abin da za ta yi dole sai da izininta. Kuma akwai tsoratarwa da jan hankali mai ƙarfi da addinin Musulunci ya yi, inda har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi yake faɗan matar da ta fita ba da izinin mijinta ba, to mala'ikun Allah da Allah subhanahu wa ta'ala, kai wata ruwayar ma ce hatta hitani bil bahar, hatta kifaye da halittun cikin ruwa su suna la'antarta. La'anta kuma shine suna roƙa mata nisantar rahama.
To iyayenmu mata, da fatan za a gyara wannan ɗabi'ar don gudun taka dokar Ubangiji.
To Allah ya rufa asiri, yanzu sai rayan da kuke aiko mana tare da Aure Shuwarin, a gaida Aure Shuwarin. Bari mu je fannin mu na halin mutum sabulun wankansa tare da CGI Sulemanu, a gaida CGI Sulemanu. Mai sauraro, duka-duka a nan wannan shiri ya kammala. A madadin kafatanin abokan aiki da kuma shugaban wannan shiri Malam Ali Aminu Falaki, Basiru Rabi'u Kuɗa da na shirya kuma na gabatar ke addu'ar Allahu subhanahu wata'ala ya ci gaba da yi mana tsari daga sharrin masharanta ko 'yan bakin ciki da hasada. Amin summa amin. Daga nan gidan Radio Freedom, muryar jama'a.